Assalamu alaikum mai saurare, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha ta mai albarka, wato Mira Hausa Novels. Kamar da yadda kuka sani, muna cikin karanta muku littafin nan ne na Dr. Muhriz. A shirin da ya gabata mun tsaya babi na 17 wajen da ba abin da take buƙata kamar mijinta. Ta yi kewarsa sosai. Zai yi kasance tare da ni Aisha Musa domin jin ci gaban labarin babi na 18. Bismillahirrahmanirrahim. Ruwan da ya tarar da lemu kan dining table ya ɗauka ya sha. Wata masifar sha'awa ta taso masa wanda tun tafiyar ta bai ji irin ta ba. Ko shakka babu, ƙwayoyi na sha'awa take saka mun, ya faɗa ya ɗauki lemon ya saka a firij. Ya yi iya ƙoƙarinsa wurin dannewa, amma abin ya faskara. Sai da yi mu'amala da ita wanda salo iri-iri ta riƙa masa. Hakan ya ƙara narkar da shi, bai dawo hayyacinsa ba sai da ya samu gamsuwa. Washe gari ya ɗauki lemon zuwa asibiti da kansa ya shiga lab. Ya duba ya ga pills ne take saka masa. Haushinta ya ji ya kama sa. I will make you na koya mata hankali. Wani ɓangare na zuciyarsa ya ce, kada ka ga laifinta, haƙƙinta ka tauye mata. Ka sani ko tana da ƙarfin sha'awa don gujewa faɗawa halaka ta aikata haka. Ya sauke ajiyar zuciya, a ransa ya ƙudiri ba zai ƙara shan lemun da ta ijiye ba. Amma zai yi tirayin wurin sauke mata haƙƙinta. Nana sun koma makaranta, kullum Aisha ke ɗaukar ta bakin gate na gidan ko kan titin layinsa su wuce. Fitowarsu daga mota kenan ta jiyo muryar da har abada ba za ta manta da ita ba na kiran sunanta. Nana, Nana, bata juya ba balle ta nuna alamar ta ji kiran. Ta ci gaba da tafiya, kamar ke ake kira fa, cewar Aisha. Ba ni ba ce, Aisha ta juya ganin wurin sai ke nufowa ta ce, ke yake kira fa. Bata ce komai ba sai ƙara saurin tafiya da ta yi. Saurin shan gaban ta yi ta raba gefe ya sake tarewa. Cike da tsananin ɓacin rai ta ɗago ta kalle sa ta ce, ka matsa min a hanya ko na maka abin da baka taɓa zata ba. Kamal cikin sanyin murya da lallashi ya ce, don Allah ki saurare ni Nana. Wallahi ko ka ƙyale ni ko na tara maka jama'a a wurin nan. Please kar ki mun haka. Mamaki ne ya cika ta ganin yadda yake roƙonta. Saɓanin yadda yake mata isa-isa ko a shekarun baya bai taɓa mata haka ba. Tsaki ta ja ta ce, dalla malam kauce, ta raba a gefensa ta wuce. Ya ci gaba da binta a baya har ta shige lecture hall. Ganin ba kulasa za ta yi ba ya tafi zuciyarsa cunkushe da tsantsar damuwa. Wai me ya tsakaninki da wancan mutumin? Na san duk abin da ya miki ba ƙarami ba ne. A zamana da ke na fuskanci baki da wulaƙanta ɗan adam, cewar Aisha. Nana ta nesa ta ce, ki yi haƙuri Aisha, ba zan iya sanar da ke komai ba, sirri na ne. Shikenan, Allah ya kyauta. Amin. Lectures ɗin ranar bata wani fahimci komai ba, haka ta dawo gida sukuku. Ganin Kamal ya tado mata da tabar raunin da ke shimfiɗa a cikin zuciyarta. Bayan wata 3, Daji jiki ya murmure, zaka rantse bai taɓa azdan ba. Satansa ɗaya asibitin Dr. Muhriz ya warke complete. Wanda hakan ba ƙaramin daɗi ya mama Hadiza ba. Tana ganin wata ɗaukaka ce ta samu, yaronta ya yi abin gwaninta. Cikin ƙawayenta dole ta ƙara kima. Asibitin Shuka sun kasa, ɗanta ya yi. Ta manta Allah ke ba da lafiya ga wanda ya so a lokacin da ya so. Sai dai Muhriz ya zama sila. Nana kullum safiyar Allah da son Dr. Muhriz take tashi. Wani irin so take masa da ya fi ƙarfin a kira sa da masifar so. Idan bata saka sa ida ba, ba ta iya natsuwa. Ta rasa wani irin so take masa. Sau da yawa takan ce so babbar cuta. Ba kuma abin da ya fi ciwo kamar son maso wani. Son mutumin da bai san kana yi ba. Lokuta da dama suna haɗuwa da Dr. Muhriz tana mamakin kallon da yake binta da shi. Saɓanin watannin baya da ko fuskar ta bai cika kallo ba. Ko ido suka haɗa zai yi saurin kawar da kansa, amma kwanakin nan kallo yake binta da shi.
Wanda ta rasa dalili. Dr. Muhriz ya daina shan lemun da Sakina ke ijiye masa. Zubarwa yake.
A zatanta yana sha. Sai dai tana mamakin yadda ya zuba kullum yake neman ta ba. Kuma baya nuna zakewa sosai kamar lokutan baya idan ya sha. Ta yi tunanin ko ya daina masa aiki ne. Amma bata wani mai da hankali da duba da yana biya mata buƙatar ta wasu lokuta. Nana yau ta tashi ba ta jin daɗin jikinta, bugun zuciyarta ya canza, ba ta jin sa normal. Idan ta kwanta tana jin numfashinta na sama-sama. Ga ciwon haƙarƙari da ya dame ta. Durowan da take ijiye magunguna ta buɗe, ƙwara ɗaya ya rage ta ɗauka ta sha. Ta kwanta. Kwanciyar ta gagare ta saboda numfashinta da ke sama-sama. Ta miƙe zaune tana ambatan sunan Allah. Wannan ranar bata fito ko falo ba, jikinta ya ƙi mata daɗi. Sakina a zatanta tana makaranta. Ganin har isha'i bata ganta ba, ta duba ɗakin. Zaune take tana numfashi da ƙyar. Subhanallah, Nana, ciwon naki ne? Ta ɗaga kai sama, haba Nana, shine kuma ba za ki sanar da ni ba? Da ban shigo ba fa. Haka za ki zauna da ciwo, ba kya gudun wani abu ya faru? Ki yi haƙuri anti, tashi ki saka hijabi ɗinki mu je asibiti. Kamar ta ce wa Sakina ba sai sun je ba. Haɗuwarta da Dr. Muhriz tamkar ƙara zuciyarta wutar son shi ne. Hijabin da ta saka, Sakina ta kama ta zuwa mota. Suna zuwa ofis ɗinsa suka wuce direct. Yana zaune yana duba wasu fayil, sai da ya kammala ya ɗago kansa yana kallon Nana, wacce kan take sunkuye ƙasa. Har Sakina sai da ta yi mamakin irin kallon da yake ma Nana, amma sai ta yi tunanin ko yana so ya gano wani abu ne dangane da ciwonta. Ganin bai yi magana ba kuma ta san halinsa yana jiran su yi ne, Sakina ta ce ciwonta ne ya tashi. Miƙo hannunki, ta tsinci muryarsa. Hannun ta ɗaura kan tebul ya auna BP da heart rate ɗinta. Ganin pulse ɗinta ya yi ƙasa sosai ya ƙara tabbatar masa tana jin jiki. Na ga alamar ba kya son lafiyarki. A kowane lokaci ba kya taimakon kanki, ba kya shan magunguna. Kuma kina sanya ma kanki damuwa, ya faɗa muryarsa na nuna ɓacin rai. Damuwar me kike ɗauke da ita? Yawan tunanin me kike? Kai ne damuwata, tunaninka ne ke hana ni sukuni, ta faɗa a ranta. Sakina ta ce, don Allah na naki daina sawa kanki damuwa idan kina son lafiyarki. Abu shekara 3 amma kin kasa mantawa. Kanta ta ɗaga alamar to. Dr. Muhriz ya buɗe baki da zamar tambayar damuwarta sai kuma ya shiru. Ya ɗauki waya ya kira namban nurse, bugu ɗaya aka ɗauka. Come to my office. Nurse ɗin ta amsa da okay sir. Cikin minti 2 ta shiga office ɗin. Ya umarce ta ta kawo masa allurai da drugs. Nana ta samu treatment sosai wurin Dr. Muhriz. Ya bata magungunan da za ta riƙa sha kuma kullum za ta zo a mata allura na kwana 3. Sun koma gida, Nana na jin ƙarfin jikinta. Sakina sai da ta tabbatar ta ci abinci ta sha maganin kafin ta tafi ɗakinta. Cikin ikon Allah ta samu bacci. Kamal kullum ƙara girma da shekaru yake. Ka kammala gininka da jimawa, ya kamata a ce ka ijiye iyali, cewar Inna Hajara. Insha Allahu Inna, muna nan muna lalube. To Allah ya kawo tagari, ya amsa da amin. Ya saka hannu a aljihu ya ijiye mata bandar na 500 ta shiga yi sa masa albarka da addu'ar Allah ya kai sa lafiya ya dawo da shi lafiya. Abuja zai tafi kan aikinsa. Yana cikin damuwa mara misaltuwa na rashin samun haɗin kan Nana, wanda ya kasa sanar da kowa damuwarsa sai Khalid.
Sanin ba ƙaramin ɓacin rai zai fuskanta ba idan ya zo wa Inna Hajara da zancen. Washe gari Nana ta tashi tana jin ƙarfin jikinta sosai. Ta tafi makaranta, daga can za ta je asibiti wurin allura. Aisha ta raka ta, ba su tarar da mutane sosai ba, mutum biyu kaɗai ne a gabanta. Dukkansu ba su jima ciki ba suka fito. Tare suka shiga ciki da Aisha, kallo ɗaya ya yi wa Aisha ta fice. "Kada ki sake shigo min da kowa ofis," ya faɗa cikin dakewa. "To, ka yi haƙuri," ta faɗa a sanyaye. Bai sake cewa komai ba, ta ɗaura hannunta kan tebul. Tun kan ya ce gudun kada ta yi laifi. Hannunta da ya riƙe ta ji wani shock har zuwa tafin ƙafarta. "Good," ta ji ya furta, "better ki rage sawa kanki damuwa." Ta ce, "Insha Allah. Babu wani matsala?" Ta gyaɗa masa kai. Ganin bai sake cewa komai ba, ta miƙe za ta tafi. "Na sallame ki ne?" Ta dawo ta zauna. Haka kawai ya je yana son zaman su a inuwa ɗaya. System ya ci gaba da dannawa, kusan minti 20 bai ce mata komai ba. Kansa na sunkuye ƙasa, tana jin ta a matuƙar takure, duk yadda idan take son kallon shi ta daure ta taushi zuciyarta. Tarin ƙarya ta soma ko zai farga, don a tunaninta ya manta da ita. Kansa ya ɗago ya zuba idanuwansa a kanta yana nazarinta. Kana ya ce, "You can go, gobe ki dawo." "Na gode," ta faɗa tana miƙewa ta fita. "Kin daɗe Nana daga allura," cewar Aisha. "Wallahi shi ya tsayar da ni, kuma fa ko allurar bai mun ba." "To zaman me kike?" "Kawai fa," ta ce, amma wallahi ya bala'in haɗu. "Haka yake da kyau, aida na gansa sai daga bana ya faɗi, gaskiya matarsa ta more." Tsintar kanta ta yi da jin haushin maganganun Aisha, ta ce, "Ni dai mu tafi." Aisha ta yi dariya, sanin ba ta son maganar maza, a zatanta ma yanzu ma haka ne. Maganar ce ba ta so. Arifa na zaune falo tana kallo Momo Hadiza ta shigo. "Momi, barka da dare, yauwa, wai har yanzu Sakina bata da ciki?" "I gaskiya Momi, dan ko shekaran jiya da na je period take." Kai ta girgiza ta ce, "Tab, wata 8 da auren su fa." Ta yi kwafa tana barin falon. "Momi, banda abinta, wata 8 ai ba su daɗe ba, masu yin shekaru fa." Ba abin na mata magana ba na yi laifi, ta juya ta ci gaba da kallonta. "Wai ko dai yarinyar nan ba ta haihuwa?" Mama Hadiza ta faɗa tana cizon yatsa. "Ba zai yiwu ba wallahi, ina son ganin jikana." Namban Hajiya Nuratu ta soma kira, bugu biyu ta ɗauka. "Hajjaju uwar gida kuma amaryar Alhaji Shanunu. Ki daɗe ki yi ƙarko." Ta yi dariya tana jin ba wanda ya kai ta. Ta nesa ta ce, "Shawara nake so ki bani." "To Hajjaju, Sakina fa har yanzu ko batan wata." "To da sake ki sa su je asibiti a gwada su, idan ita ce ba ta haihuwa ya zama dole ya ƙara aure." "Tabbas haka za a yi, kin bani shawara wallahi. Yau Hajjaju, sai da safe." Ta kashe wayar tana addu'ar Allah ya sa Sakina ce ba ta haihuwa. Ta daɗe tana so Muhriz ya auri ‘yarta Salma. Ba ƙaramin baƙin ciki ta yi ba da ya auri Sakina. Kwana biyu Nana tana zuwa asibiti, Dr. Muhriz baya mata allura, sai dai ya auna BP da heart rate ɗinta ya sa ta zaman ofis ɗinsa. Yana duba system ɗinsa. Sai ta yi minti 30 yake cewa ta tafi, wanda zamanta a ofis ɗin tana shaƙar ƙamshin turarensa da jin motsinsa ke ƙara wutar sonsa a zuciyarta. Kwanakin biyun ta ƙara dulmiyawa cikin kogon santa. Ba ta iya zaman minti 5 ba tare da tunaninsa ba.
Ki na fantamawa cikin naira fa, kullum kuɗi ƙara shigo su suke. Ga yaron ta shi ma ya taso, a yadda na ji yana da billions of nairas. Cewar Hajar ƙanwar Hajiya Nuratu. Hajiya Nuratu ta ce, ni zan faɗa miki ai, ni na san Hajiya Hadiza na cikin naira. Shi yasa bani da burin da ya wuce Muhriz ya auri Salma. Ina nan ina ta zuga ta akan Sakina ba ta haihuwa, addu'a ta Allah ya sa idan sun je asibiti a ce ita ce ba ta haihuwa. Murmushin gefen baki Hajar ta yi ta ce idan suka je aka ce lafiyar su laufa. Lokaci ne bai yi ba. Shi ne babban fargabata. Kawo kunnen ki ji, ta raɗa mata. Kan kina kawo wuta fa suka yi taɓi tare da yin shewa.
Momi ta kira Dr. Muhriz ta ce tana son ganin sa shi da Sakina. Dawowarsa daga asibiti kenan, ko abinci bai ci ba. Sannan zai iya yin laifi ya sa kin motarsa kaɗai ya ɗauka ya samu Sakina a ɗayan ɗakin. Za mu fita, ya furta ba tare da ya ƙara cewa komai ba. Ya fice ɗakin, farin ciki ya lulluɓe ta, a zatonsa wurin shaƙatawa za su je. Ko wani wuri mai muhimmanci, tun aurensu ba su taɓa fita tare ba sai yau. Mayafinta ta ɗauko ta saka ta ƙara gyara fuskarta a madubi. Kayan jikinta masu kyau ne da tsada, ba ta buƙatar canzawa. Cikin mota ta tarar da shi, ta buɗe murfin gaba ta zauna. Ya ja motar, karan farko da ya shiga mota ɗaya da mace bayan Momi ko Arifa. Ganin sun nufi gidan Mama Hadiza, a zatanta gidajen 'yan uwa zai kai ta tunda ba su taɓa zuwa tare ba. Yau zumunci za mu yi kenan, bai ce mata komai ba sai murmushi da yayi yana fakin mota. A falo suka tarar da Mama Hadiza, su take jira, cike da ladabi suka gaishe ta. Ta amsa fuskar ta babu annuri sosai, ta nisa ta ce, "Yanzu watan ku 8 da aure, amma ko batan wata har yau, ina ganin asibiti ya kamata ku je a gwada ku." A tare suka ɗago kai suka kalle ta don ba su tsammaci jin haka daga gare ta ba. Eh, ku kalle ni da kyau, na lura san ba ku damu da haihuwar ba. Don haka yanzu ku wuce ku tafi asibiti, ina jira ku kawo min result. Kansu suka sunkuyar a ƙasa, Dr. Muhriz ya ce, to, yana jin zuciyarsa tamkar ta fasa ƙirjinsa ta fito. Saboda takaicin halin mahaifiyarsa. Sakina jikinta ya yi sanyi, zuciyarta ta raunana, ku tashi ku tafi, suka miƙe jiki a sanyaye. Asibitin Dr. Muhriz suka nufa, ba ɓata lokaci aka masu test aka ba su result. Komai normal, kawai lokaci ne bai yi ba. Dukansu hamdala suka yi wa Ubangiji, Sakina ta fi murna don a zatanta ita za a ce ba ta haihuwa. Ganin yadda Mama Hadiza ta damu da haihuwa ba ƙaramin matsala zai kawo wa aurensu ba. Nana lakcan yau san ba ta fahimtar komai. Zuciyarta ta yi nisan wurin tunanin Dr. Muhriz. Tana jin tamkar ta cire zuciyarta ta yar ta huta da raɗaɗin son da take ji. Da tana da iko da kanta ba abin da zai hana ta cire sansa tuni. Nana, wai me ke damunki? Kwanakin nan kullum kina cikin damuwa. Yau na ga damuwar taki ta zarce ta kullum. Hankalinki sam baya kan lecturer. Cewar Aisha, Nana ta nisa ta ce, "Ina cikin damuwa Aisha, ba zan ɓoye miki ko na ce na ɓoye miki hakan ba zai yiwu ba." Damuwar me? Ki sanar da ni, wataƙila ina da hanyar taimaka miki ko na baki shawara. Mutum ɗaya take kaiwa kukanta ta share mata, mutum ɗaya take kaiwa damuwarta ta samu sassauci. Ta rage nauyin ƙirjinta, sai dai wannan karan mutum ɗayar tana da alaƙa da damuwar. Ki sanar da ni don Allah Nana, wallahi damuwarki na matuƙar damuna, ta katse mata tunani.
Nisa ta ce, "Zuciyata bata kyauta min ba, bata min adalci ba da ta jefa ni a soyayyar mutumin da ba zan taɓa samu ba. Mutumin da ya min nisa na har abada, banda karambani irin nata, Dr. Muhriz san ba kalar aure na bane. Babu namiji kamar sa ko wanda bai kai sa ba da zai so ni sanin ko ni wace ce." Ta ƙarasa da fashewa da kuka. Aisha ta rungumo ta jikinta cike da tsantsar tausayinta, sai dai ta tsagaita da kukan. Ta raba jikinta da nata tana riƙe hannunta ta ce, "Na fahimci yadda kike ji, Nana. Tabbas san maso wani yana da matuƙar ciwo da wahala. Amma kika sani ko Allah ya dubi zuciyarki ya sa Dr. Muhriz ya soki?" Ta yi saurin girgiza kai ta ce, "Ba zai taɓa sona ba, babu namijin da zai iya aure na. Ke ko yana sona, wallahi ba zan taɓa aurensa ba, ba zan zama batul mara halacci ba." Ban gane inda maganganunki suka dosa ba, ki warware min komai please. Bayan zuba Aisha, addu'ar kaɗai nake buƙata. Shikenan, Allah ya yaye miki damuwarki. Amin.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mata, tau ga wata mallaka mai kwaɗo da allura. Ita wagga mai kwaɗo da allura da kun ka ji ta haka take, kak haka take. Namiji zai jin kawai an tsira mishi allura ga azzakarin shi. Kuma na rantse da Allah an kile shi kenan, ba shi ba wani zina. Ba shi ba zina. In mai zina ne bai yi, in marar zina ne kuma ƙarin shauƙin soyayya. In dai kika sa wanga abu da kika san kariya ne gare shi. Introduce ne ake yi, na rantse da Allah wanga shine ake tema kwaɗo da allura, haka yake kak. Ni ma mahalbi ne ke haɗa min shi, magani ne sadida. Ma'anar kwaɗo da allura ba kwaɗon ba ne a ciki koko allura, shi ma'anar kwaɗo da allura shi kwaɗon ne kawai ka kange namiji ba shi ba wata ɗiya mace balle ya haraka zina. Kin gane ko? Gyaran aure ne sai yadda ka yi in sha ma Allahu. Kuma in kika yi aiki da shi wallahi wallahi laminki ne namiji zai ƙara ji, zai ji laminki ke fiye da ma kin hi ƙarfin mace 10 a wajen shi. Na rantse da Allah in dai yayi aiki da shi da kwaɗo da allura, in ya tuna da ke sai ya ji kamar an tsikare shi ga azzakarin shi, tsananin jin daɗin ki sai ya saki miyau ga bakin shi. Kin gane shi sahaririyan mallaka ce, kuma akwai zaman lahiya tsakaninka da miji wanda ya ci sunan shi. Cikin ƴar kwalbar ga ƙarama nake sa maka shi, gashi cikin kwalbar gace nake sa maka shi, ba ni cika maka ita, rabi nake sa maka. Sar uku ka yi aiki da shi, in kana so ma in kan raga ka yadda. Magana ta ƙare. Ƙarshen magani wanga, ƙarshen magani ne, shine ake ce ma mai kwaɗo da allura. Ya tsiri miji ya kile namiji kak. Sauran bayani ma ba na gayin shi don huta wurin za a yi in sha ma Allahu. Wanga kak ne, kuma yadda kuka gane shi haka yake insha Allah. Allah ya ba mu sa'a. Wanda adda rabo ya sai, wanda bai da rabo kuma sai gani sai tsinka.
Wannan mallakar mun yi ta ne kawai saboda matan da mazajensu suke neman mata a waje. Sannan wannan maganin ba a samunsa a kasuwa, a wajenmu kaɗai ake iya samunsa. Sannan a jikin kowane maganinmu akwai sunan kamfaninmu na Mirabi Collection. Akwai kuma lambar abokiyar nishaɗi da za ka iya yin magana da ita kai tsaye idan kana neman ƙarin bayani akan maganin. Domin akwai masu yin ƙarya da sunan kayan kamfaninmu na Mirabi Collection. Sannan in dai ka yi odar maganinmu, muna iya aikawa ko'ina a faɗin duniya, kowane gari kuma kowace ƙasa. Ga masu buƙatar odar magungunansu, ga masu kira za su iya kiranmu ta wannan lambar, wato 081 42 80 0199. Sannan ga mutanen Maiduguri za su iya tuntuɓar Yaron Gausu a kan lambar wayarsa kamar haka: 070 32 49 49 99, wato 07032494999. Za ku iya samun wannan maganin kai tsaye a wajensu a nan cikin Maiduguri. Ga mutanen Nasarawa Lafiya kuma Za su iya tuntuɓar ejent ɗina a nan cikin Nasarawan a kan namban wayarsa kamar haka: 081 60 36 87 55, wato 081 60 36 87 55. To masu sauraro, sai mun haɗu da ku a kashi na biyu domin jin yadda za ta kaya. Kar da ku manta da yin subscribing, kana ku taɓa alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu a kullum kuma a kan lokaci kuma da zarar mun ɗora. Ina alfahari da ku, abokiyar nishaɗi.